Idan ka ji matsala irin wadda ta shafi abin da ake bayani akan jikin mutum, so ba sai an ce ka je ka nemi magani ba. Saboda kamar yadda ka sani, magani farilla ne kuma lada ne. Ka je ka nemi magani, ciwo ya kamma, Allah ya sawo ma ciwo, to ka je ka nemi magani ne, shi ma za a baka lada.
Jama'a barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin Inuwar Al'umma daga tashar Amhar TV da ke yaɗa sharuwanta a shafukan yanar gizo, YouTube channel, Facebook, TikTok, X da ma sauran kafafen sadarwa. Nuhu Abubakar Dambuwa kamar kullum ni ne nake farin cikin kasancewa da ku, inda muke tare da bakuncin Malam Akarami Babangida, shugaban cibiyar Akarami Islamic Medicine Store da ke shiyar Mabera Old Airport a jihar Sokoto. Ga yadda tattaunawar mu da Malam Akaramin ta kasance.
An ce fas'alu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamu. Ku yi tarayya ko kuma ku tambaya ma'abuta ilimi in kuntum, in kun kasance, la ta'lamuna, cikin waɗannan da ba su sani ba. Fas'al, ku zamo masu tambaya kan abin da ba ku da sani gare shi. Kusan in ce ma lalura ta fitsarin kwance akwai ta rashin lafiya, akwai kuma ta ƙurciya, akwai kuma ta lokacin abu. Idan an ce ta ƙurciya, akwai wanda tun yana yaro gaba ɗaya Allah bai samu wannan jarabta ta kasala ta fitsarin kwance ba. Akwai wanda tun yana da girma nai za ka ga saboda kasala da rashin kazar-kazar na tashi, za ka ga Malam Nuhu yana tattare da irin wannan matsala, abin da shafi fitsari na kwance. Fitsari na kwance akwai lokacin da yake iya zama lalura ga mace ga namiji. Akwai macen da har ɗakinta ana kai ta tana iya tana fitsarin kwance saboda lalura ce. Ya danganta yanayi ne na iska ko kuma yanayi ne na lokaci ko kuma abu ne wanda ke taho ma mace a cikin bacci kamar mafalke-mafalke kenan, abin da shafi iska, sai ka ga kamar ga ka nan yauce ko kuma ga ka nan tsugunne ko kuma ga ka nan za ka yi boli, to shi ke sa a samu ko da za ka falka ka ga kwance ne kake. To ka ga wannan babi uzuri ya shiga na rashin lafiya. So cikin iya Allah da yadda Allah da ikon Allah, idan kana da matsala wadda ta shafi abin da ka ji mun ambato ko kuma muna magana a kai ko muna tattaunawa a kai, yana da kyau ka tuntuɓi cibiyar Akarami Islamic Medicine insha Allah, saboda in ya kama a baka shawarwari za a baka. In abu ne wanda ya kamata a taimaka ma kuma za a taimaka ma kuma a baka magani ka samu waraka da yardar Allah. So abubuwan sun zamo kashi-kashi. Akwai jifa ta bolin kwance. Ana jifar ka ka kama bolin kwance da girman ka. Akwai jifa ya zamo za ka ɗauke ta ba wani abu ce. Katifa wata har ta yi haihuwar farko biyu duk tana da wannan matsala. Akwai miji mai haihuwa ɗaya biyu duk yana da wannan matsala. Matsala in ta lalura ce muka fahimci eh uzuri ne na lalura, za a baka shawara kai wannan lalura ce. Kada in ba lalura ba ce kuma za a fayyace ma a yi ma bayani ba tare da wata matsala ba. In shawara za a baka, za a baka shawara. In kuma za a baka taimako ne, to za a baka taimako kuma za ka samu waraka da yardar Allah. So kuma yana yiwuwa akwai yanayi na rashin lafiya, saboda akwai waɗanda boli bai tsaya musu in sun zo, in bolin ya zo bai tsayu. Saboda me? Akwai roba ko mace ko namiji wadda ke ciki wadda aka kamar girtsi, wadda wannan roba idan ta yi slacking, ma'ana ta yi laushi, ta kasa, abin da ke kawo ta istisma'i shi ke kawo wannan matsala. Mace mai saka hannu cikin farji ko namiji mai kama gaba ne har sai shawa ta zo, so wannan yana samun waɗannan raununuka a cikin garkuwar lafiyar jikinsa. So za ka ga mafi akasarinsu za ka ga bauli bai tsayawa, za ka ga ana bauli, za ka ga bolin yana tsayawa, ko ba haka ba? Don haka yana da kyau idan ka ji irin wannan matsala sai ka tuntuɓi cibiyar Akarami Islamic Center, za ka samu biyan buƙata da yardar Allah. Mazauninmu yana nan Mabera Muja Old Airport, tsohon hirin jirgi. In ka zo ka tambayi wurin Akarami, insha Allah ba ɓata lokaci, ko yaro ko babba za a baka misali da wurinmu, kuma za ka zo ka faɗi buƙatocinka. Idan abin da ake da shi ne za a baka, abin da babu kuma za a baka shawara Ka je in abin da ya kamata a tura ka a baka shawara ka je asibiti wurin likita, kuma za mu baka shawara ka tunkari likita. Wannan matsala ba irin tamu ba ce, matsala ce wadda ya kamata ka kai masananta saboda mu bamu da ilimi a kanta. Idan kana da wannan matsala, yadda za ka yi ka treating ɗinta, ka zo ka tambayi masu ilimi a kanta, sai su baka shawara ko kuma su baka taimako a kanta. Idan har kana da matsala akan wannan matsala, ka zo ka yi tambaya kuma za a baka amsa da yardar Allah. Wata tana da matsala da alaƙa ta iska, wata ciwo ne, jarabta ce wadda ta zo ma bawa, so kuma duk abin da aka nemi magani za a samu dacewa da yardar Allah. Lambobi su ne 09131312155, 09131312155, 080100022155, 08100022155. Wayannan lambobi in ka kira za ka samu Akarami ba tare da ɓata lokaci ba insha Allah. Cutar sanyi tana da alaƙa da fitsari na kwance wannan sosai, saboda kamar ya da ƙauna ne. Idan sanyi ya yi yawa, akwai lokacin da boli na iya zuwa ba a san ma ya zo ba. Idan sanyi ya yi yawa, akwai lokacin da ba za ka iya riƙe boli ka kai wani lokaci ba. Idan sanyi ya yi yawa, akwai lokacin da ƙaiƙayin matse matsi na shiga. Akwai matsaloli akan sanyi sosai da sosai insha Allahu. Wayannan matsaloli idan ka san kana da su ko kana da makamancinsu ko ka san mai su, ka ba shi shawara ya je ya nemi magani, saboda magani gaskiya ne kuma akwai magani. Akwai magani, akwai muna magani. Idan ka ji matsala irin wadda ta shafi abin da ake bayani akan jikin mutum, so ba sai an ce ka je ka nemi magani ba. Saboda kamar yadda ka sani, magani farilla ne kuma lada ne. Ka je ka nemi magani, ciwo ya kamma, Allah ya sawo ma ciwo, to ka je ka nemi magani ne, shi ma za a baka lada. So duk abin da ka ji matsala ne a kanka, so ka je ka nemi magani gare shi. Malam Nuhu, uzuri na sanyi lalura ce wadda tana iya kama mace ko namiji, babba ko yaro. Ya danganci yanayin mu'amalarka da ruwa. Wa'annan ruwa shin na sanyi ne ko kuma ruwa ne na sama ko kuma sanyi ne na tiles ko sanyi ne na raɓa ko iska ne daga mashin. Duk lalura ta sanyi tana iya kama mutum. Akwai sanyi wanda kamar yadda nake ma bayani, akwai jan sanyi, akwai baƙin sanyi, akwai farin sanyi, kuma akwai sanyi na raɓa, akwai kuma sanyi na fadama. Wa'annan babu wanda ake rasawa. Idan an ce jan sanyi, sanyi ne wanda yake da wuyan magancewa, sanyi ne wanda yana iya taɓa ƙwayaƙwai na haihuwa, sanyi ne wanda idan za ka je ma macen da ke da jan sanyi kana iya samun matsala da kai ita, ko kuma bayan kwana 2 ko 3 kana iya ganin ƙuraje ko wasu abubuwa makamantan haka. Abin da ke sa irin wannan jan sanyi, rashin ɗaukan mataki. Ka ji ka da matsala, camuka ko ƙaiƙayi ko ƙaiƙayin gaba ko zubar ruwa ko farfarin ruwa ko kalar ƙwai, abubuwan sai ka ɗauke ta ba komai ba. So za a kai munzalin da kamar kansa ta kama hannu, hannu ya mutu, ko kuma ka ji an ce ai hannu bai jin shocking. So sanyi yana kai wannan matakin. Da bawa ga dai shi nan, shi ke kawo matsalolin idan an yi aure ana ɗaukar lokuta, wani sa'in ka ga ba ƙaruwa, ba haihuwa, complain ya yi yawa, shi ke kawo waɗannan matsaloli. Amma yana da kyau ga duk mai shan ruwan sanyi ya yi wanka, ya yi mi, ya zauna. So yana da kyau aƙalla a kasara bayan wata biyu biyu kana shan maganin sanyi, domin shi maganin sanyi abin da zai ma bayani kamar matsayin antibiotic ne. Ba sai ka ji kana da matsalar ta shafi sanyi ba. In ka san kana ta'ammali da ruwan sanyi ko kuma kana ta'ammali da ruwa, kana wanka. Na sha faɗa ma haihuwa kullum akwai wani gashi wanda aka yi a kan kowane irin ɗan adam. Wanda kamar yadda hadisi Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani, wannan gashi mace ko namiji, tsofo ko yaro, ƙarami ko babba yana da wannan gashi. Ga jiki kana da shi, a cikin aka kana da shi. Shi yasa ma ake son idan za ka je yin wanka, ka saka hannuwanka cikin ruwa ka shafa kanka. Shafa kan yana sa wannan gashin ya rufe, saboda da ya ji ƙaramin sanyi kaɗan zai rufe. Ko ruwan sama da sun fara bugunka za ka ga wannan wurin ya rufe. Ba don da Allah ya yi muna wannan ba, da za ka ji matsaloli da yawa ga 'yan adam. Mataki mataki ne kuma ɓangarori ne daban-daban.
Akwai farin sanyin da zai wahalar da kai, yana da wuyan magancewa. Akwai sanyin da zai kama fitan ma da farfarin ruwa ko jajjayen ruwa ko babba. Akwai abubuwa daban-daban. Ƙaiƙayin jiki da zaka ji wataran sanyi ne. Wata ƙarfin zazzaɓi da zai kama mutum ka ji kamar zazzaɓi, matsala ce ta sanyi. Sanyi yana da aibi aibi da yawa wanda bai fahimce shi ba kullum yana cikin wahala. Kullum yana cikin me? Kullum yana cikin damuwa. Shi ke sa mutuwar jiki, shi ke sa gaɓoɓi ciwo, shi ke kawo shawara ita kanta. So matsalar sanyi tana da yawa. Kuma har yau har kullum ina bayani, mata ɗaya ba za ta sha maganin sanyi ta bar mijinta ba. Miji ɗaya ba zai sha maganin sanyi ya bar matarsa ba. Abu ne wanda baya yiwuwa. Dole idan za ka sayi maganin sanyi kana matsayin magidanci, ka sayi maganin sanyi da kai da iyalinka. Da kai da iyalinka ku sha maganin sanyi tare. Ku yi treating tare, a gudu tare a tsira tare. Kar ka kashe sanyin jikinka ka zo ta sanya ma shi. Kar ta kashe sanyin jikinta ka zo ka sa mata shi. So abubuwan yana da kyau mu fahimce su. Allah da ya yi ciwo, Allah ya yi maganin ciwon da ya yi. Yana da kyau idan ka ji ka da matsala, idan ka ji ka da damuwa wadda ta shafi alamomin da ake faɗi, ƙaiƙayin gaba, ƙaiƙayin matse-matse, ƙaiƙayin kai, ƙaiƙayin jiki, ka ji kamar ƙwari na biyarka, wannan duk matsala ce ta sanyi. Yawan yin zazzaɓi akai-akai, sai an yi annurori ya wuce ya dawo, ka yi treating na sanyi. Yawan ciwon ƙugu, ciwon tsara, ciwon ƙafafu, laƙewar hannu, tashin jijiyoyi, akwai sanyi na jijiyoyi mai kumburar da jijiyoyi. Akwai sanyi mai hana ma jiki sakat. Akwai sanyi mai riƙe ɓarin kai. Akwai sanyi mai sa ciwon kunne. Akwai sanyi mai riƙe wuya. Akwai sanyi mai riƙe gadon baya. Akwai lokacin da za mu zo za mu yi bayani akan abin da ya shafi shi kuma ɗan kanoma. Za mu yi bayanin abubuwan da ɗan kanoma ke sawa da alamominsa da cututtukansa gaba ɗaya. Idan ka ji waɗannan bayanai kana da matsala, yana da wuya cikin abubuwan da za a zano mutum ya ji bai da ko guda. Malam Nuhu, mutum sanyi ya kai matakin da za ka kusanci iyalinka. Malam Nuhu, baka minti 3 ko minti 2, shawarka ba ta zo ba, ba lafiya. Akwai abubuwa da yawa da za mu ci gaba akan bayani da za ka fahimci wasu abubuwa. Kai kanka in an kai ga wani ɗumi, Malam Nuhu, za ka ji kamar da kai nake. Da yawa. So matsalolin abu ne waɗanda ya kamata a fahimta, ba kunya wajen neman lafiya. Ita lafiya mutum ya je ya nemi lafiya ta is good. Ba abu ne sai ya ci ka ya canye ba. Ba wani wayo da za ka sa ga ciwo in kana da shi. Just ka yi bayanin ciwonka cikin takaitaccen lokaci za ka samu waraka. Mutane uku zuwa huɗu, biyar ba su samun ilimi. Kunya ba a samun ilimi. Girman kai ba a samun ilimi. Daga abin da ke matsalar ka yi bayani. Ba kunya, ɗan adam kake, Allah ya yi ka. Allah da ya yi ka shi ya sako ma ciwon. Kuma wani na da wanda ya naka, wani na da wanda bai kai naka ba. So idan ka ji matsala ka yi bayani. Ko yaushe muna shawara, duk inda za ka je ka ji matsala kan jikinka a matsayinka na sahihan baligan mai hankali, to ka je ka nemi lafiyarka ko ka yi bayani, ka tambaye mutane. So da yawa idan ka ɓoye ciwo sai ya yi shekara 1000 a jikinka ko har ka mutu yana tare da kai. Amma idan ka yi bayani, kaza ya hito min, ga matsala ta kaza, ga abin da nake ji, wani can ma kyauta zai baka magani. Ba a ɓoyen ciwo. Matsala komi karamcinta wadda za ta cuta ma garkuwar jiki lafiya, to a ɗauki mataki. Manzo Allah ya yi bayani ba su shan magani sai in sun ji ba su da lafiya. Sunna ce ka ji baka da lafiya ka sha magani. Wasu malamai sun yi bayani rigakafi kaza ne rigakafi, amma dai shi manzo Allah kamar yadda ya ce ko abinci manzo Allah bai ci sai ya tabbata yana jin yunwa. Baya ci ya sake aza ci cikin ci. So akwai abubuwan da ke kawo mana matsaloli da yawa a cikin jikunkunanmu. Saboda me? Saboda barin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da za mu bi ta, da waraka ta tabbata gare mu. So wannan shi ne.
To a nan shirin namu na wannan ranar ya zo ƙarshe, sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin irin tayin da muka yi muku. A madadin hukumar gudanarwa ta tashar Amhar TV. Kuna iya bibiyar dukkanin sharuwan mu a shafukan yanar gizo YouTube channel, Facebook, TikTok, X da ma sauran kafafen sadarwa. Mun gode.